Ku yi da sauri a kai ni gidan mijina.
Ya Adam A. Zango, ka bani mamaki matuƙa, Adam A. Zango.
Shagalin dinan auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Ubanku ya zo ya goge hoton iskancin J-Town, cewar A. Zango. Rikici dai ake ta yi a Kannywood. Yanzu haka ana shirin yadda za a yi shagalin dinan auren G-Fresh, ko kuma ma mu ce an ma yi dinar a jiya da daddare. Wanda wannan dina ta kasance dina ɗaya tamkar da goma a cikin masana'antar Kannywood da ba kasafai ake ganin irinsu ba. Wannan dina dai an gudanar da ita ne bayan an ɗaura auren G-Fresh da Sadiya Haruna a sati 4 da suka gabata. Lalle Sadiya Haruna sun yi aure da G-Fresh a sati 4 da suka gabata, amma ba a kai ta gidan miji ba sai jiya da daddare, inda aka tashi daga gurin dina aka zarce da ita gidan mijinta. Wanda wannan dina da suka gudanar ta ɗauki hankali a social media, saboda haka ne ma muka kawo muku domin ku gane wa idonku. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Ku yi da sauri a kai ni gidan mijina.
An ta jikun fito?
Haka zan shiga musu?
Nawa ke amarya? A ajiye wa amarya. Tana ina ka wata ɗauke ta? Ɗaya ta wargaje, ai suna da yawa. Saboda ba a sa su a cikin.
Ina
Ɗauke sa hoto da ɗan rawa da ɗan yawa. Amarya da yawwa, ɗauke su. To kowa ya je ya zauna, zan shigo da amarya da gawun duka da ake ja ita kaɗai. Kowa ya je. Muna godiya. Abba Mako, ina godiya, dama mun saba. Abba Mako, mai gida da kansa, zan da ta saka ba tafiya na kai mai yauwa Mako. Abba Mako, to ga hawa da gare dama na gaya muku. Da dala take liƙi wallahi hawa waraka. Ga hawa warakan nan, ga shi nan yau, ƙarshen kuɗin Najeriya. Ga Hajiya Sadiya uwar gida nan gida a gidan Rarara. Ga shi nan kuna gani yadda ake. Na ce, to ku sani a zama. Sai yana Sadiya Haruna, shi Fresh Kano Material tare da Hajiya uwar gida na gida gidan Rarara. Hawa Waraka, Hawa Waraka kuke gani? Ga Hajiya na uwar gida na gida gidan Rarara. Ga su nan wakilan amarya, aminan amarya. Sika Gusau.
Muna nan muna gasa yatsu, amma na 'yan gayu. Mai faru? Ga 'yan uwa na Hausa Fulani da suka zo mana jiya. Anta Habiba.
All the way from Abuja.
Ga Zimomes.
Ga Aunty Amal.
Zimome baka kyakkyawa, mai faru? Baka kyakkyawa, mai faru? Kai luhu luhu kyakkyawa.
Baki ji daɗi ba ma ya ce miki baka kyakkyawa.
Ga 'yar uwa, ga 'yan uwana nan su kuma.
Uwanmu na jini.
'Yan uwan mom ɗina kenan waɗannan.
Masu risky, masu leaking Bobrisky.
Sweetheart, banda tsokana ne. Banda tsokana, babu ruwanmu da kowa. Muna nan muna hutawa.
Baki tsokana.
Banda tsokana, sweetheart.
Baki tsokana.
A ba ki tsokana yanzu ake yanzu kin ake yanzu Allah ya miki gyaɗar doguwa. Me ya faru?
Barka da dawowa. Kun dai ga irin abubuwan da suka faru a wannan dinner party na auren Sayyida Sadiya Haruna da G-Fresh. To da fatan Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Labari na gaba kuma shine Adam A. Zango ya kutuntumawa waɗanda suke cewa ya je ya goge hoton Aminu J Town da ya rungumi Samha, ko kuma mu ce wannan yarinya mai tashi. Lalle Adam A. Zango cikin ɓacin rai ya yi wata kaɗan ɓarama inda ya jawo jama'a da dama suka dinga mayar mai da martani. Yanzu dai haka an sako Adam A. Zango gaba kan wannan batu. Ga dai abubuwan da suke ta wakana a TikTok inda mutane suka dinga layi-layi gurin jefawa Adam A. Zango baƙaƙen maganganu kan Aminu J Town. To ga nan bidiyoyin dai abubuwan da suka wakana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gaskiya Adam A. Zango ka bani mamaki matuƙa. Adam A. Zango, ban taɓa tunanin akwai ranar da wai ni zan iya zuwa in maka bidiyo ba ko in kafe hotonka in yi bidiyo ba sai yau. Adam A. Zango, barka ji. Baka taɓa gani na ba, ban san ka ba akan a ido da ido, sai dai in ganka a fim ko kuma kai ma kila sai dai ka gani a TikTok idan ma ka taɓa gani na kenan. Amma ina da yaƙinin cewa a cikin masoyanka sahun farko baka da irin mu. Saboda Adam A. Zango, tun ran da na fara ganin ka a fim ba zan manta ba, a Zabbari na fara ganin ka, tun daga lokacin ban ƙara son wani jarumi a duniya ba, ka haɗa da fim ɗin Hausa yake yi ko fim ɗin Nigeria film ko ƙwallo yake bugawa. Ni fan ɗin Real Madrid ne, kowa ya san yadda muke son Ronaldo, amma Adam A. Zango, soyayyanka a zuciya na ya fi yanda nake son Ronaldo. Kai ba duk wani jarumi ba na mai soyayyan da nake maka. Ban taɓa son wani jarumi kamar yadda nake son ka ba. Na ɗaya, na haɗu da jaruman Hausa film da yawa irin su Nura M Inuwa, mutumin kirki ne, na haɗu da shi, ya karrama ni, ya mun mutunci wanda ya kamata a ce na so shi, amma ba ina son shi fa sosai, amma har ga gobe ba ina ban mai san da nake maka. Na haɗu da Hamisu Breaker sosai ma, mun haɗu da Hamisu Breaker, mun yi rayuwa, na san shi sosai, kuma bai har gobe ina mugun son Hamisu Breaker, amma ba wai yanda in aka kwatanta san da nake ma Hamisu da kai ba za a haɗa ba. Kuma ban taɓa ganin ka ba, kawai Allah ya sa mun soyayyanka a zuciya, amma ban taɓa tunanin za ka yi abin da ni na gani da kaina ba yau. Cikin daren ga ina kwance, na zo ina kallon videos, sai na ga bidiyon wani something Umar, ko zan yi tagging ɗin shi a bidiyon nan, yana ƙoƙarin cewa idan Allah ya rufa mu mutum asiri bai kamata a ce bawa ya yi ƙoƙarin tona masa asiri ba. Sai yake cewa wai Adam A. Zango ya yi posting ɗin hoton Aminu J Town a Facebook. Kawai sai na yi sa'a na ga mutumin na live. Ina ganin mutumin na live, mutumin nan ba ƙaramin mutum ba ne. Ina gani yana live, sai na shiga na yi joining live ɗin shi. Aka yi sa'a sai ya ɗauko ni live ɗin. Yana ɗauko ni kawai na fara magana, ina hayaniya, ina gaggaya mai maganan banza akan ina cewa wai ya ma Adam A. Zango sharri. Saboda na san mutum mai ilimi dai, mutum mai ilimi kamar Adam A. Zango a tunanina, mutum mai ɗumbin masoya kamar Adam A. Zango ba zai yi wannan abin da ya yi ba. Na ce mai, malam, bai kamata a ce kai babban mutum da kai ba ƙaramin yaro ba, a ce kana ma Adam A. Zango sharri, ka ce wai Adam A. Zango ya ɗauko hoton Aminu J Town a Facebook ya yi posting. Mutumin nan da zai buɗe baki, wallahi idan wani ne ko kuma idan wani mai jin ɗanyen kai ne, zai hauni da zagi ne ko kuma wani abu. Sai ya min rantsuwa, ya ce min shi malami ne, ɗalibi, almajiri ne, ba zai taɓa ma Adam A. Zango sharri ba. In je Facebook page in duba, shi zai bar min space a live ɗin shi ma. Idan na dawo sannan ni in tantance shin ƙarya ne ko ba gaskiya ne, tunda ya gani a verified account ɗin Adam A. Zango na Facebook, account ɗin shi da aka verifying, ina following.
Ko wallahi ban ce mai sai an jima, ban ce komai ba, na sauka saboda ina son je proving din shi wrong, ina son je in tabbatar da cewa ƙarya yake Adam A Zango. Ina zuwa sai na ga wai kai ne kake posting din Aminu J Town, kana samun shugaban mawaka. Me laifin Aminu J Town dan ya ce ya bar waƙa? Me laifin shi? Akwai mutane da yawa wanda suna waƙa, alhamdulillah, ko mu mun fara waƙa, amma yanzu ba time, dole zan ce na bari tunda na daɗe ban yi ba. Adam A Zango, bai kamata a ce kai a matsayinka wai kai ne zaka je kana post. Menene laifin Aminu J Town? Me maka? Fitowa media fa yayi, ya ce ka taimaka ma Malam Lawal da 20,000 naira har ka yi kuka. Mutane ba su gane ba, ba su fahimce shi ba. Har wani masoyinka, ko in ce yaronka, Umar Faruk, wanda ke kwaikwayon Ali Nuhu ɗin, ya fito ya sharhi akan magana, ya ce Adamu, akwai wani lokaci kuma yana faruwa da mu, mu da ma muke yaran ku kenan, zaka ga inda ake mana kallo ba mu kai nan ba. Wasu za su maka kallon kana da kuɗi, kuma ba haka ba ne. Akwai lokacin da yes, akwai kuɗi, akwai lokacin da babu kuɗin. Umar Faruk ya ce wallahi ya tabbatar da cewa kai mutumin kirki ne, saboda menene? Idan har ka samu burinka ka fitar. Wallahi da Umar, kallon bidiyon Umar Faruk nake, amma jin daɗi nake ji, inda ka san ana yabon wani yayana ne ko wani babana, haka nake ji kawai idan ana yabanka. Duk wani wanda ya san ni, akwai abokan yana da yawa wanda muka tashi da su suna TikTok ɗinnan, sun san cewa ni die hard fan naka ne, ina matuƙar ƙaunar ka, Adam A Zango, amma kuma ba zai hana in gaya ma gaskiya ba. Gaskiya baka kyauta ba, saboda kawai mutum ya fito ya yi magana sai ai kai cece ku ce ma ba naka ba ne. Bai kamata in ma ba kai kake lura da Facebook hannu naka ba, ka je wanda ke yi ya cire wannan hoton, fi sabilillahi, dan babu kyautawa.